Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Shagalalliya wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Bintoto ta ce, wallahi shi kan ba Jabiru sunansa ba, haka kawai ki ce masa wani Jabiru sai ka ce talaka wanda bai da gida da mota. Lallai ma, takalmin da ta raruma ta warga mata a kai ya sa ta yi hanzarin ficewa daga gidan cikin azama tana tagumi. Kandala ta kai zaune babu shiri. Tana goge hawayen da take ƙoƙarin dannewa suna ƙin bata haɗin kai. Wannan ranar gaba ɗaya bai yi wa Bintoto da Kandala daɗi ba, sai da dare Hari ta dawo. A nan Bintoto ta fara kai mata ƙarar Kandala, kafin ita ma Kandalar ta yi mata bayanin dukkan abin da ya faru. Shiru kawai Hari ta yi tana nazari kafin ta ce, inna, wannan dalilin ne yasa ban ji daɗin da Bintoto ta bar gidansu Hajiya ba, saboda zamanta a can zai gyara wasu matsalolin da ake fama da su a kanta, musamman sallah da zuwa makaranta. Don na fahimci ko sallah Bintoto buga ta kawai take yi, babu sani a kanta, sannan makaranta idan tana zuwa yau da gobe tana kama wasu abubuwa da za su amfani rayuwarta. To yaya za mu yi tunda aikin gama ya gama, a yi mata aure kawai kowa ya huta. Hari ta ƙurawa Bintoto kallo tsawon mintuna kafin ta ce, aure a wannan lokacin da take ciki zai iya kawo wata damuwar. Ganin yadda ko a gida fama ake yi da ita, ballantana idan ta yi aure. Idan shi mijin zai taimake ta, ai zai fi mu bata kulawa. Ko babu komai zai ajiye ta wuri ɗaya babu fita, sannan idan ya so na ga wasu matan auren suna zuwa makaranta a nan birni, sai a saka ta can ta dinga jin wa'azi ko za a samu ta gyara wasu kurakurai. Ajiyar zuciya Hari ta sauke mai ƙarfi kafin ta ce, to babu damuwa, bar dai mijin ya zo sai mu yi magana da shi mu ji yanda za a yi, amma ni a san raina karatu na fara'ayin ta yi saɓanin auren da ake sanya mata a wannan lokacin, don kwata-kwata ko shekara 14 bata ƙarasa ba fa, kuma auren wuri ko a ilmance an faɗa yana da matsala, musamman a wajen haihuwa, a nan yaran mata suke samun yoyon fitsari. Oh, la ilaha illallah, yoyon fitsari kike yi wa Bintoto fata Hari, ashe dama ba kya ƙaunar ta ban sani ba. Cap hijan, gara da Allah ya tona asirinki kika faɗa da bakinki har naji. To wallahi laqad ja'akum, ki ga yoyon fitsari a kanki ba dai akan Bintoto ba. Inna lillahi, lallai Hari ban san ba kya ƙaunar mu tsakani da Allah ba sai yau. Eh, ikon Allah. Ke ma kin sani inna, tsakani da Allah nake zaune da ku ai, sannan ban taɓa yi wa Bintoto wani kallon da ya wuce yar da na haifa da ciki na ba. To me ma zai sa na yi mata muguwan fatan da ni ma abin zai dame ni idan har wani abu ya same ta? Babu abin da zai same ta sai alheri. Tunda ke kin manta lokacin da aka yi naki auren ko girman tafa baki kai ba. To inna, ai kin ga har yanzu ban haihu ba ko? Ita kuma muna fatan magana ta irin a duniya. Allah ya nufe mu da gani Hari, kin ji abin da zaki faɗa ba ki zauna ki lankwashe kafafuwa kina yi wa ‘yarki bakin jaye-jaye ba. Allah dai ya taimake mu mu samu ta sauya rayuwarta ko dan gaba. Amin inna. Daga haka hirar ta tsaya, Hari ta miƙe cikin ɓacin rai ta fara dafa musu taliya. Saboda rashin zamanta a gidan ya sa Kandala da Bintoto cin garin kwaki da rana. Da daren ma fura Kandala ta siyo ta dama musu, a cewar ta ba za ta iya girki da gawayin da Hari take dafa musu abinci ba. Kada ta je garin girkin zanin ta ya taɓo gawayin ya kama da wuta ta ƙone a banza. Misalin ƙarfe 7 na dare Jabir ya zo, saboda ya tafi gidan su Hajiya, direban gidan ya sanar da shi dukkan abin da Bintoto ta aikata, wanda ya sanadin da Hajiya ta dawo musu da ita. Ransa babu daɗi ya fara gaishe da Sahari, ya yi musu jajen abin da ya faru. Sannan ya koma soran gidan. Bintoto ta kai kujerun zama suka zauna. Fuskarsa babu yabo babu fallasa ya ce da ita, za ki koma wata makarantar, amma ta matan aure ce zan saka ki. Bintoto ta turo baki tana cewa, to ai ni ban yi auren ba. Ya ce farawa zaki, da mun yi auren sai ki ci gaba, saboda bana son a sake kai ki wata makarantar da zaki yi rashin ji a dake ki a banza. Amma ita wannan malamai ba sa duka, sannan kuma 'yan makarantar suna da hankali, ba za su bari ki yi abin da zai sa a ce kin yi ba daidai ba. Shiru ta yi masa tana kallon saman rufin soran. Har sai da ya gaji da bayaninsa ta gyara zaman da tana cewa, da mun yi aure da kwana nawa za mu wuce maka. Ya ce ba zan kai ki ko ina ba sai kin daina rashin ji, kuma sai kin yi karatun boko da na islamiyya, saboda a can Maka kowa da larabci yake magana. Ƙasashen waje kuma inda za mu je shaƙatawa su kuma da turanci suke yin maganar su. Don haka ba za mu ji ana miki tambayar kalar abincin da kike so ki ci, ke kuma baki san komai ba. Haka kawai ki sa na ji kunya, kuma su ma su fasa baki abincin yunwa ta lalata miki hanji. To idan haka ne, ai sai ka saka ni a makarantar ka gani idan ban yi karatun ba. Dama can ni ce nake kin tsayawa na gane karatun, amma yanzu zan dinga kallon malamin dukkan abin da ya faɗa sai na haddace kuma na yi rubutu a littattafaina.
Wani farin ciki ne ya kama Jabir, fuskarsa a sake ya dinga zuba mata daɗin baki da kalolin alƙawuran jin daɗi da sharholiyar da za su yi idan suka yi aure. Amma sharaɗin shi ne sai ta tsaya ta yi karatu kuma sai ta gane abubuwan da ake koyarwa. Ita ma ta yi masa alƙawarin tsayuwar daka ga karatun har sai ta iya Turanci da Larabci. Kafin ta tafi sai da ya ga Hari ya sanar da ita ƙudurinsa. Saboda makarantar yaƙi da jahilci ce wadda matan aure da zawarawa suke yi idan ba su samu damar yin karatu a lokacin ƙuruciya ba. Hari ta ji daɗi sosai, ta dinga sanya masa albarka tana godiya. Ya ce insha Allah a cikin kwana 2 zuwa 3 yake son ya kammala mata komai ta fara zuwa. Saboda shi ma bai gama gyaran inda za su zauna ba, kafin ya gama ta samu abin da ta samu a makarantar. Dan idan sun yi aure ma zai bar ta ta ci gaba har ta samu takardar sakandare. Amma fa inda matsalar take ita ce Bintoto ba ta da takardun firamare. Ko ta yaya za ta shiga sakandare babu shaidar ta gama firamare? Sai da ya ɗan yi jim sannan ya ce zan ga yadda za a yi. Idan ma ba a samu na saye ba sai ta zana jarrabawar a wannan shekarar a wata makarantar. To shikenan, Allah ya shige mana gaba. Kai ma Allah ya saka maka da alheri akan wannan gudunmawar da za ka yi wa rayuwarta. Kamar yadda Jabir ya shirya hakan ce ta kasance. Shiga nan fita can, miƙa kuɗi can bayar a nan, da haka ya samu alfarma aka baiwa Bintoto takardun firamare, sannan ya koma ya mata cuku-cukun samun makarantar koyon yaƙi da jahilci. Cikin sa'a kuwa ya samu ya yi mata registration, sannan ya ɗinka mata uniform masu ɗauke da riga da wando da dogon hijabi har ƙasa, wasu ma har da niƙabi idan suna ra'ayi. Kandala garin godiya har da kuka ta yi masa. Tsabar jin daɗin Bintoto ta samu wanda yake son ci gabanta. Jabir kam ko godiyar ma baya so, saboda tun a ranar da ya fara ganin Bintoto, sharmanta da komai nata yake burge shi. Hakan yasa duk da ya san halayenta ba sa turba mai kyau, amma bai ji a ransa zai iya fasa aurenta ba, saboda yana so ya gyara mata rayuwa, ko babu komai zai yi jihadi. Bintoto ta fara zuwa makaranta, kuma cikin nasara duk wani rashin jin da take yi a can baya ta daina, saboda manyan mata ne kowa sabgar gabanta take yi. Babu mai damuwa da ita idan ba wani abu aka ga ta yi ba daidai ba a koya mata. Sallah ma a can ta fara sanin yadda ake yin ta tsakanin rako'inta da abin da ake karantawa a cikin gaɓoɓin sallar. Ta ɗauki sati 2 ana koya mata yadda ake yin sallah kafin ta riƙe a kanta. Sannan malamai da wasu manyan matan da ke bibiyar sha'anin karatun da ake koya mata suna tsoratar da ita sosai akan hukuncin wanda baya cika sallah. Da wannan dabarar Bintoto ta fara cika sallolinta, amma a hakan ma wata rana haɗawa take yi. Sallar wuni ɗaya sai ta yi sa a lokaci guda, a cewar ta ai wahala ce sai an jira lokaci ya yi kafin a yi sallah. Duk ranar da ba a zuwa makaranta tun asuba take gama sallolinta ta huta, ba ta faɗa wa kowa. Sai Kandala a cikin kunnenta take cewa, "Kandala, na haɗa sallata ta yau duka na yi su na huta." Kandala ta dungure mata kai tana cewa, "Sanuwar tafi kowa sanin yadda ake yin sallah. To ai na fiki, don wani lokacin ma ba duka kike yi ba." Harara take wurga mata tana muzurai ta ce, "Ku ji mini masharranciyar yarinya, sai ka ce idan zan je wurin aiki na da ke nake zuwa, to na ki cika sallar idan ke ce zaki saka na a aljanna ki fasa." Hari dai ko shiga maganar tasu ba ta yi, don ita ma ta fahimci Kandala ba kowace sallah take yi a wuni ba. Wani lokacin ma tana jin ana kiran sallah amma ta yi zamanta har sai Hari ta yi alwala ta yi sallah ba ta motsa daga inda take ba. Kuma idan ta tashi ma ba sallar za ta yi ba, hidimomin gabanta kawai za ta yi, babu zancen yin sallah. Sau da yawa sai ta so sanar da ita gaskiya, amma tsoron yadda za ta karɓi abin ya sa ta ji gara ta yi shiru da faɗan abin da zai jawo mata ɓacin rai. Sai dai a hakan wata rana take kunnewa ta ce, "Inna, ki tashi lokacin sallah yayi, ana ta kira a masallatai." "Ai ko baki ce ba yanzu nake da niyyar yin ta, idan ba kafiri ba wane ne zai ki sallah a duniya?" Hari takan ja bakinta ta yi gum, amma kuma babu jinkiri Kandala take yin sallar, saboda gudun sa ido irin na Hari mai gani har hanji. Bintoto ma mai haɗa sallah wuri ɗaya kamar mai yin sallar da gaske, amma ba ta cewa komai, kuma ba a karanta komai ko a cikin zuciya. A cewar ta sallar ta riga ta kowa kaiwa inda ake so, saboda ta haɗa su gaba ɗaya tun asuba ta miƙa. A haka wata rana Bintoto ta tashi yin sallar asuba, ta ga jini duk ya ɓata mata jiki. Ihu ta fasa ta har ɗora hannu a ka, tana kururuwar wayyo Allah. Wani namiji ya shigo cikin dare ya yi mata iskanci. Hari da Kandala a take suka gano jinin al'ada ne ya fara zuwar mata, amma ita duk yanda suka so kwantar mata da hankali ƙi ta yi, kuka ta dinga yi kamar wadda aka ce za a yanka. Tsabar tashin hankalin da ta tsinci kanta a ciki, ta kira inna lillahi ya fi sau 20. Tana faɗin don Allah a bincika a gano wanda ya mata iskanci.
Don tsabar rashin imani ya lalata mata rayuwa babu wanda ya sani. Hari ta ja ta zuwa bayi ganin da gaske ba za ta nutsu ba, ballantana ta saurari bayanin da take son ta yi mata. Ruwan zafi Hari ta saka ta yi mata wanka tas tamkar wata ƙaramar yarinya. Ta wanke mata kayan da jinin ya ɓata ta shanya, sannan ta nuna mata yadda za ta kimtsa jikinta. Gudun jinin ya ƙara lalata mata kaya ko guri idan ta zauna. Bintoto ta shiga tashin hankali sosai, ta yanda ko motsin kirki ba ta sanyi. Jinin ya ƙi tafiya, duk sanda ta duba sai ta gan shi. A rana tana shiga ban ɗaki ya fi sau 10 saboda dubawa ta gani yana nan ko ya tafi. Kuka kuwa ta sha shi tun suna ba ta haƙuri har suka yi banza da ita. Abinci ma ƙin ci ta yi, duk shegen kwaɗayinta tana kallon abincin take yin banza. A cikin kwana ukun da ta yi jinin ko makarantar cewa ta yi ba za ta je ba, a dinga kallonta a ce ga 'yar iska can wacce aka lalata ta a cikin dare. Don a wannan ranar da abin ya faru zazzaɓi ne sosai ya rufe ta, ta dinga rawar ɗari bayan Hari ta gama yi mata wankan. Har sai da aka kai ta kemis aka yi mata allura guda biyu, sannan aka samu zazzaɓin ya lafa mata. Sauran allurar ma rantsuwa ta yi akan ba ta so. Ranar ta kammala kwanakin al'adarta kuma Hari ta sanya ta a gaba da bayani dalla-dalla, sannan ta nuna mata duk yadda za ta yi wankan tsarki. Tana ƙunƙuni ta turo baki ta yi wankan, tare da cin alwashin duk sanda jinin ya sake zuwa kamar yadda Hari ta sanar da ita zai zo duk wata. Ta rantse da Allah sai ta bar shi ya zuba a ƙasa tunda mugunta ce kawai za ta sa ya dawo bayan ya tafi. Ranar ta dawo makaranta faɗa sosai malamai suka yi mata akan me ya hana ta zuwa. Babu kunya ko ɓata lokaci ta faɗa musu wani mugu ne ya shigo gidan Hari ya yi lalata da ita. Jinin da ya dinga zuba ne ya sa bata samu zuwa makaranta ba. Ganin ya ɗauke ta yi wankan tsarki ta zo, inda ta ƙara da cewa amma don Allah kada ku ce min ‘yar iska, wallahi daga ni har Kandala da Inna duka ba mu san lokacin da aka yi wannan aika-aikar ba. Sannan kuma gidanmu a rufe yake, ɗakin ma an rufe da makulli. Amma saboda rashin imani sai ya hudo bango ya shigo ɗakin ya lalata min rayuwa. Mamaki da ikon Allah ne ya kama su bayan dariya da ta baiwa malaman ganin tana hawaye suna ƙoƙarin dannewa. Saboda a bayanin nata sun so su fahimci abin da ya faru, amma don ƙarin tabbatarwa suka kira wata malama aka ce ta je da ita ta ƙara yi mata bayanin yadda abin ya kasance. Bintoto tana matsar ƙwalla, malamar ta shigar da ita wani ofishinsu, ta zaunar da ita sannan ita ma ta zauna. Cikin dabara da nuna damuwa ga halin da take ciki, ta dinga yi mata tambaya tana amsawa. A nan malamar ta gano al'ada ce kawai ta zo mata, duba da yanayin girmanta da shekarun da ta ƙiyasta a ranta. Duk da ita ma ƙarfin hali ne kawai take yi tana sauraron Bintoton ba tare da ta yi dariya ba, ganin yadda take ta kuka. Alamun mai yin iskancin ya ɓata mata rai sosai, hakan ya sa ta ƙare bayanin nata da rantsuwa tana faɗin, na rantse da Allah duk azzalumin da ya sake dawowa gidanmu ya yi min iskanci. Ni ko ba zan saka abin da inna ta saka min ba, sai dai jinin ya yi ta zuba tunda so ake yi na mutu a banza jinin jikina ya ƙare. Dariyar dole malamar ta yi ba don taso ba, sai ta gama murmusawa tana ƙoƙarin danne dariyar da ke son haɗa ta da Bintoto. Gudun ta gano abin bai dame ta ba, dariya ma take yi. Dole ta saka juriya ta shiga nutsuwarta, ta fara yi mata bayanin yadda jinin al'ada yake a ilimance da addinance. Sannan da dabarar yinsa ga kowace ‘ya mace a kowane wata, da kuma yadda za ta dinga tsaftace jikinta idan ya zo mata, kamar yadda Hari ta faɗa mata a gida. Shiru kawai ta yi tana sauraron malamar, duk da ta so ta amince da zancen nata, amma tuna labarin wata yarinya da aka taɓa yi wa fyaɗe a ƙauyensu, da yadda su Jamila suka bata labarin jini yana ta fita a jikinta babu ƙaƙƙautawa, sai ta ji a ranta ba gaskiya malamar ta faɗa mata ba. Ita ma kamar Hari ce tana faɗar maganganun ne kawai don ta daina tayar da hankalinta kuma ta bar kuka. Hannunta malamar ta ja suka fice daga ofishin. Bayan ta bata umarnin ta tafi ajin su za a yi mata karatu, sannan ita kuma ta koma wurin malaman tana yi musu bayanin yadda suka kwashe. Dariya suka dinga yi dukkaninsu, inda wani daga cikin malaman ya ce yana ganin kamar kan Bintoto da motsi ba ta da cikakken hankali. Malamar da wasu malaman suka dinga bayyana zallar ƙauyanci ne kawai da ƙuruciyar da ke damunta, don kowa da yadda take zo masa. A nan hirar tuna baya ta taso a tsakaninsu, kowa yana faɗar irin wauta da rashin hankalin da ya tafka ana ta dariya. Shugaban makarantar ya baiwa malamar nauyin kulawa da Bintoto domin ta wayar mata da kai ga dukkan abin da ya shige mata duhu. Saboda Jabir ya sanar da shi matarsa ce da zai aura lokaci kusa. Kwanaki da satuttuka suka dinga zuwa suna wucewa har ranar da jinin al'adar Bintoto ya sake zuwa bagatatan babu zato. A nan ma an sha fama da ita kafin ta haƙura ta saka audugar dari ta tanadar mata saboda irin wannan lokacin. Kandala dai sai murna take yi tana tarairayar ta har da yi mata farfesun kayan ciki saboda kawai ta rage ƙyayyar jinin a ranta.
Bayan ta tabbatar mata duk lokacin da jinin ya zo bata tayar da hankalinta ba, za ta dinga yi mata farfesun kuma ta saya mata dukkan abin da take so. Da dabara Bintoto ta saki jikinta har da zuwa makaranta, amma kuma a takure take zama. Ko fitsari sai ta ji kamar zai zubo sannan take zuwa ta tsiyaye shi don dolanta. Wasa wasa Bintoto ta kwashe shekara ɗaya a makarantar ba tare da yin wani babban laifin da za a yi mata faɗa ko a ce za a kore ta ba, saboda su ma malaman kulawar da suke bata ba irin ta kowa ba ce, duba da yanayin girmanta a cikin manyan mata. Da ƙauyancin da suke so su goge mata shi da ilimin addini. Ana haka wata rana Kandala ta yi wa Jabir maganar aure saboda ta matsu ta aurar da ita. Ganin ta fara hankali ta rage wasu abubuwan da take yi na rashin ji. Jabir ya gyara zamansa yana yi wa Kandala bayanin halin da yake ciki. Ni kaina abin da nake kwana da shi ina tashi kenan, saboda haka idan kin lura ko gidan nan na rage zuwa. Fafutuka ta duka ta rataya akan yadda za a yi na samu abin da zai ishe ni a yi komai a gama. To kin san yanayin kasuwar a yanzu ba kamar baya ba, wani lokacin wuni nake yi ina yawo a cikin rana ba tare da na yi cinikin kirki ba, amma insha Allahu a cikin kwanaki kaɗan za a yi komai a gama, saboda haka ɗan ƙara min lokaci. Kandala tana ƙoƙarin yin magana, Hari ta riga ta da cewa babu komai, ya ci gaba da neman sa kafin lokacin auren yayi. Bintotan ma ta ƙara hankali. Jiki babu kuzari ya fice ya bar gidan, ganin yadda Kandala ta damu da dole sai an yi auren nan a lokacin. Ya shiga nazarin yadda zai samu kuɗi ya gama gyaran da ya ɗebo a cikin gidansu, sannan ya haɗa mata kayan lefen da ya niyya. Zama na musamman ya yi da ahalinsa, suka yi shawara da mahaifiyarsa da ƙanwarsa da ke gidan aure akan yadda za a ɓullo wa lamarin. A take suka nuna masa kawai ya yi abin da ya gani, kada ya jira sai ya yi abin da bai da shi. Amma tuna kalolin daɗin bakin da ya dinga yi wa Bintoto da alƙawura kala-kala sai yake jin fargaba a duk lokacin da ya tuna ta. A haka ya yi ƙarfin halin ture komai, ya nemi a saka masa rana. Cike da jin daɗi aka saka lokacin auren wata ɗaya da kwanaki kamar yadda ya nema ba tare da an ja lokaci ba. Sannan ya haɗa mata kayan fitar biki daidai abin da ya samu ya bayar aka kai mata. Mutanen ƙauyen da dama sun yi ta son barka ganin kaya masu kyau irin na 'yan birni, har da akwatuna guda biyu masu kyau da wata ƙaramar jaka da aka sako kwalin takalmi guda biyu da jakar su mahaɗi. Amma Bintoto tana buɗe ido ta hango kaya kala biyar kacal, sai tarkacen su man shafawa da sabulai. Ta fara tijara da borin faɗin ita ba irin kayan take so ba, akwatuna da yawa take so ya kawo mata, kowanne ya cika shi da sutura. Ta shiga ɗaki tana faɗan maganganu har ta ci karo da breziya guda biyu da ke ciki. Cikin zaro idanu ta ɗaga breziyar sama ta rufe baki ta ce, "Kan uban nan, Kandala, duba fa ki gani, ashe shi ma dai ɗan iska ne. Wai ni ya saya wa breziya sai ka ce na ce masa ina so. To wallahi ni na ma fasa auren, ya zo ya ɗauki kayansa tunda ni zai yi wa rashin mutunci. Bayan makon kayan lefen da yake sanyi min har da kayan 'yan iska a ciki. To ba zan aure shi ba, ya je wurin 'yan iskan da ya gani suna saka breziya ya kai musu." Wai ke yaushe ne za ki yi hankali ki gano gaskiya? Ita breziyar ce iskanci bayan kin gani da idonki ni ma ina sakawa? Hari ta yi maganar tana haɗe rai, ganin abin nata yana ƙoƙarin wuce gona da iri. To ai ke ma inna babba ce, ko kin yi iskancin ma ba zan faɗa ki ji da bakina ba. Amma ni yaushe na ce masa ina so? Ko ya taɓa ganin ina sakawa ne da zai kawo min? Gaskiya sai dai ki yi haƙuri inna, amma sai na faɗi gaskiya. Duk mai saka breziya ɗan iska ne. A fusace Kandala ta mayar mata da amsar cewa ita vest ɗin da kike sakawa tana rufe miki ƙirjinki, ai a matsayin breziyar take. To ke me ya hana kiki dinga sakawa? Ai ban taɓa ganin kin saka ba. Shine ni ake so a mayar da ni 'yar iska haka kawai, ina gani na yi shiru a cuce ni a banza. Na rantse da Allah ba na son ta, sai dai ya zo ya karɓi kayarsa. Ta miƙe cikin fushi tare da ture kayan da ke jikinta, ta yi gaba tana turo baki. Kallon takaici Kandala ta bi ta da shi kafin Hari ta sauke ajiyar zuciya ta magantu cikin wani yanayin damuwa ta ce, "Ina murna ‘yata ta fara girma, haƙorin hankali ya fara fito mata. Ashe har yanzu da sauran aiki a gabanmu. To bar na cire breziyar na adana, duk ranar da kika gane gaskiya na san da kanki zaki neme ta." Daga can inda take tsaye rungume da hannuwa tana aika wa kayan harara ta ce, "Har da wando fa ya saya min, sai ka ce an faɗa masa ban da wanduna ne, wannan fa wallahi ko ba a so na faɗa sai na yi magana. Kowa ya san akwai iskanci a cikin sayan kayan nan, sai dai kawai a ga laifina a banza. Don ko babana bai taɓa sayo min wando ba, Kandala ma wando ɗaya ne ta taɓa saya min. Kuma tun da ya tsufa har yanzu bata sake siya min wani ba. Sai ke da jini ya fara zuwar min kika sayo min guda uku, amma shi yana namiji ko kunya baya ji.
Ya saka kuɗinsa a banza ya siyo bireziya da wando don kawai ya raina ni ko? To ba za a saka sun ba, ya je da tsiyarsa tunda kayan ma sai da ya saka mako da talauci a ciki, ko kuma wallahi idan na je gidansa ni babu ruwana, dukkan abin da nake so sai ya saya min tunda shine ya yi min alkawari. Eh, tunda uwarsa ce ke ko, ai dole ya yi miki duk abin da kike so, Kandala ta faɗa tana aika mata harara. Idan ya ai sai na dawo gida na fasa zaman auren. Ni fa auren ma ya fita a kaina, ba na son sa. Idan na samu wani alhajin wallahi ko zai yi kukan jini ba zan taɓa aurensa ba. Sai ya je gurin 'yan iskan da suke saka breziya ba dai ni ba. Haka ta dinga surutanta ita kaɗai, babu wanda ya bi ta kanta, saboda fahimtar halin nata ne ya motsa, don dama can babu inda ya je. Ta dai ƙara da sababbin halayen da ta samu suna ƙoƙarin ɓoye na asalin. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.